Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta dakatar da ɗan wasan gabanta Antony daga cikin tawagar ƙungiyarta sakamakon bincikensa da zargin cin zarafin tsohuwar budurwarsa da ake yi. Haka zalika, tuni tawagar ƙasar Brazil ta dakatar da ɗan wasan. Bayan an dakatar da ɗan wasa Antony, ya aika da saƙo inda ɗan wasa Antony ya ce, "Na amince da Manchester United ta ɗauki lokaci ba tare da na yi magana game da zargin da ake mini ba." Ya ƙara da cewa, "Ina so in nanata cewa ba ni da laifi kan abubuwan da ake zargina da su, kuma zan baiwa 'yan sanda cikakken haɗin kai akan binciken da za su yi." Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Harvey Barnes yana tunanin ya canza mubaya'arsa daga wakiltar ƙasar Ingila a wasan ƙwallon ƙafa zuwa wakiltar ƙasar Scotland gabanin fara gasar Euro 2024, kamar yadda jaridar Times ta bayyana. A wani furci da ya yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, Samuel Chukwueze, ya bayyana cewa, "Na gwammace in lashe gasar cin kofin duniya guda ɗaya da a ce na lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai guda uku." Ɗan wasa Chukwueze ya ƙara da cewa, "Idan na lashe gasar cin kofin duniya ga ƙasa Najeriya, ba zan yi barci ba har tsawon wata guda, kuma ko da kociya na ya kira ni a waya ba zan amsa kiransa ba," in ji ɗan wasan gabanin wasan share fage na shiga gasar cin kofin ƙasashen Afirka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles za ta fafata. An bayyana cewa ɗan wasa João Palhinha ya sanar da hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham cewa yana son barin ƙungiyar, kuma yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a watan Janairu, kuma yana sa ran ƙungiyar za ta bashi ya tafi a sabuwar shekarar mai zuwa, in ji jaridar Team Talk. Wani labari ya bayyana cewa Julian Nagelsmann da Jurgen Klopp su ne manyan 'yan takara don mai gurbin koci Hansi Flick, wanda aka kore shi daga mukamin babban kocin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus. Majiyoyin da ke kusa da tawagar ta Jamus sun ce koci Julian Nagelsmann shine yanzu yake da mafi kyawun damar mai gurbin Felix. Ƙarin bayani zai biyo baya nan ba da jimawa ba. A nan kuma, tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matan ƙasar Sifaniya, Jorge Vilda, wanda aka kore shi, ya bayyana burinsa na son horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda kocin ya bayyana wa jaridar Rediyo Marca. Real Madrid za ta nemi sabon koci a bazara mai zuwa, inda kwantiragin Carlo Ancelotti zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma labarai da dama sun danganta koci Ancelotti da karɓar aikin horar da tawagar ƙasar Brazil. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tunanin zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Julian Alvarez. A cewar rahotanni daga jaridar Fichajes, Real Madrid na iya gwada sa'arta wajen neman siyan ɗan wasan gabar na ƙasar Argentina a shekara mai zuwa. Ɗan wasan mai shekaru 23 ya zira ƙwallaye 17 a kakar wasansa ta farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a shekarar 2022 zuwa 2023, kuma kwantiraginsa a yanzu a filin wasa na Etihad zai ƙare ne a shekarar 2028. An kuma bayyana darajar ɗan wasa Alvarez ta kai euro miliyan 60. A nan kuma, tauraron ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, Nico Williams, ya aika da saƙon kwantar da hankali ga magoya bayan ƙungiyar akan sabunta kwantiraginsa na gaba. Kwantiragin Williams Jr zai ƙare ne a bazara mai zuwa. Magoya bayan ƙungiyar za su damu idan suka rasa shi a matsayin ɗan wasa na kyauta. Da yake magana da manema labarai, Williams ya tabbatar wa da jaridar Relevo cewa ana samun ci gaba sosai wajen tattaunawa tsawaita kwantiragin nasa. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi ta yin neman siyan ɗan wasan baya na hagu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Boca Juniors, Valentin Barco. An bayyana cewa ɗan wasa Valentin Barco ɗan wasa ne wanda ƙungiyoyin Juventus da Brighton suka daɗe suna zawarcinsa. Jaridar Daily Star ta ce Manchester City tana da ƙwarin gwiwar doke dukkan abokan hamayyarta na neman siyan matashin ɗan wasan. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta shirya biyan euro miliyan 8 akan sanya hannu akan matashin.
Ta hannun ɗan leƙen asirinta John Patsy, wanda shine yake sanya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ido akan matasan 'yan wasa daga kudancin Amurka, kuma shine ya jagoranci yarjejeniyar kawo ɗan wasa Julian Alvarez daga River Plate a watan Janairun da ya gabata zuwa ƙungiyar ta Manchester City. A nan kuma, tsohon ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea John Terry ya bayyana 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea guda biyu waɗanda suka fi burge shi a halin yanzu. John Terry ya bayyana Reece James da Colwill a matsayin 'yan wasan da suka fi burge shi, kamar yadda ya bayyana wa ɗan jarida Simon Phillips. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin kai gagarumin tayi a watan Janairu domin neman siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United Bruno Guimaraes. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Brazil zai samu babban tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a sabuwar shekara mai zuwa. Jaridar Telegraph ta ce Real Madrid na shirin bayar da euro miliyan 120 domin siyan ɗan wasa Bruno Guimaraes. Duk da haka, Newcastle United na fatan ganin ɗan wasan na Brazil ya sabunta kwantiraginsa a cikin makonni masu zuwa domin kawar da sha'awar abokan hamayyarta. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund na shirin ƙaddamar da wani sabon yunƙuri a watan Janairu domin sake ɗaukar ɗan wasan gaba na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Jadon Sancho, idan har ɗan wasan bai yi sulhu da kocin ƙungiyar Erik ten Hag ba bayan barakar da ta ɓarke a tsakaninsu, kamar yadda jaridar Sun ta bayyana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB A cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.